La qiyasa ma'an nasi. Idan ga nasi ya zo, annabi ya ce kaza ko Allah ce kaza, amma a kiyasinka, a tunaninka ko iliminka ko ƙa'idojin da kake da su sai suka ce wannan abun ba haka ba ne. Ina fatan fahimta. To ka haƙura, malamai sun ce ba a kallon shi ma. Idza ja'a naharullahi batala manhar ma'amarin, suka ce idan tekun Allah ya zo ba a magana tekun, ba magana korama mene Alhaji Ɗanladi ko kuma mene da yan tara ruwa a gaban shi, an tashi wannan aiki kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan ka'ida ce, duk sanda Allah ya ce ko annabi ya ce ya zama wani abu ya zama saɓansa, to ka ɗauka wannan abun ko din da kake ganin ya kama da gaskiya ko ya kama da ko kuma akwai nasara a cikin shi, ɗauka kuskure ne kawai malam. Na manzan Allah da zai tabbata ɗin nan ko wallahi shine gaskiya. Shi sa kullum Abubakar Gumi ke buɗe mana karatu cewa karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Musulmi ba sa gushewa cikin ni'ima Allah da kare Allah da kaza da kaza, matuƙar suna kan hadisan manzan Allah suna aiki da su. Nan ne lamuni yake akan cewa za mu zauna lafiya, Allah kuma zai kawo mana izza da buwaya. Zan buga muku misali guda ɗaya a nan wajen. Wani tsira kiyayewa da Allah ya farkon rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine da sami cikin abin da ya faru kenan. Kiyasi ne faru, annabi ya naɗa kwamandan yaƙi Zaidu, ba Zaidu ba, ɗan shi Usama. Usama, za ka je rundunar da Jafar da Khalid da waye suka dawo ba su ci nasara ba, za ka sake jagorantar sojoji ka je kai wannan aikin. A waccan rundunar fa akwai Khalid, akwai Abdullah ɗan Rawaha, akwai Zaid bin Haritha, duk sun shahada. Khalid ne dawo da sojoji gida, har mata da yara suna jifan cewa sun gudu, wane ne dai mun karanta a baya. Amma aka samu wani yaro da bai taɓa zuwa yaƙi ba, ɗan shekara 16, annabi ya ce shi zai je jagoranci rundunar yaƙi ɗin. Da haka bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sahabbai suka shara cewa to wannan yaƙin akwai abubuwa guda daban-daban. Na farko, sojan da aka sa bai da ƙwarewa, yaro ne ɗan shekara 16, bai shiga runtsi na yaƙi ba. Kamata in ma za a tafi fa to a samu wani tsohon sojan, liftanar kanar ko kuma janar, ya jagoranci yaƙin nan. Ɗaya kenan, ko ba haka ba? Na biyu kuma, mun ji labarin Larabawan ƙauye sun yi ridda, wasu sun ce ba su ba da zakka ba, wasu suna so su kawo mana hari. To shi za mu kwashe sojoji mafi yawa mu tura su yaƙi, gari kuma ba shi ba sojoji. Kun fahimci wani abu? Da haka su shawarar shine annabi Abubakar ya ɗan dakata tukuna a hankali har a ga me za a faru tukuna, a fara gamawa da ƙananan kafare wanda suka ce sun yi ridda don suka ce ba kaza da kaza. Abubakar sai ce a'a, akwai nasi. Me nasi? Shine annabi ya ƙulla tutar kuma ya miƙa wa Usama. To wannan nasi ne, duk yadda za a yi wannan aikin shine daidai. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Duk yadda aka yi ko shine dai. Kuma dukkan sahabbai sun yauɗe kawai sun tare wajen mene waccan shawarar, wadda a tunani na hankali wannan shawarar tasu kamar daidai ce. To amma ga abin da manzon Allah ya ce. Shine Abubakar ya ce musu, ya za a yi manzon Allah ya ƙulla tuta ni in kwance ta? Eh, annabi ya ƙulla tuta ni in kwance, ya ce ba zai yiwu ba. Haka aka yi ta musanyawo har sai dai da ƙarfin Allah ya taimaki Abubakar da ƙarfin bayanai ya iya gamsar da su. Sannan a lokacin suka ɗauki harama aka tafi. Abu ɗaya kawai mutane sauran musulmi suka roƙa, domin a cikin sojojin akwai Sayyidina Umar, aka roƙi cewa Usama ya yafe wa Umar don ya zauna da shi da Abubakar su gaba da tsara gudanar da gwamnati. Aka yafe masa. Sakamakon an gabatar da nasi akan ra'ayoyi da aka tafi, Usama Allah ya je bashi nasara. Duk inda Usama ya wuce, duk ƙasar da ya gilma wajen, sai tsoro ya shiga cikin kafaran da suke so su kawo ma musulmi hari. Sai a ce waɗannan mutanen akwai musu kataka, jiya jiya annabi sai da su gashi sun turo sojoji yaƙi, kuma wannan ba banza ba. Duk sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatan kafarai. Kuma aka je din a ƙaramin soja a bai ƙware ba din, Allah annabi ne ya naɗa shi ai. Allah kuma ya je ba shi nasara ya mai yawa. Shi ne Umar ke cewa gaskiya Umar, Abubakar, ba ni goshin kan maka kes, ba dan Allah azurta maka da mun halaka.
Ina fata kun fahimci wannan. Da haka in dai ga nassin hadisi, ga abin da manzon Allah ce ko, to shikenan a bar wata magana. Zan ba ku misali, annabi an ce idan yana sallah ya ɗago raka'a ta biyu ko ta uku, yana zama ya ji istiraha. Wannan haka annabi ke, ya tabbata haka annabi ke. To sai da ya tsufa ko kuma me zai sa kaza ko wane ne, sallah ta zama zama bi gare ta kuma zama kaza, duk wannan kai ka ju. Ina fatan fahimta. Haka dai annabi yake, to haka za a ci gaba da yi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace.